Ta annabi,
Ga damar ta zo, ina kuke masu biɗar kyauta?
Ta annabi,
A baka a ƙara ma ka dawo ba a gorinta.
Ta annabi.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku a wannan gidan TV, wato Alwilaya TV Hausa, dangane da abin da ya shafi maulidi na Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wato rana da ake mata take da rana ta matan duniya baki ɗaya. To muna ƙara miƙa murnarmu da kuma taya murna ga dukkanin al'umman musulmi baki ɗaya, musamman ma mata na duniya baki ɗaya. Ya zo daga manzan tsira, manzan rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa duk lokacin da na so ya zamto na ji ƙanshin aljanna, nakan kasance a kusa da Sayyida Fatima alaiha salam. Wannan yake nuna cewa Sayyida Fatima alaiha salam, kamar yadda ya zo a ruwayoyi cewa ita, ko kamar yadda ya zo daga cikin sunayenta cewa ita ma'ana daga cikin matan aljanna ce, Allah ta'ala ya zamto ya yi mana baiwa da ita a wannan gida na duniya. To muna godiya da fatan Allah ta'ala ya sanya mu kuma daga cikin mabiya Sayyida Fatima salamullahi alaiha. To insha Allah ba tare da bata lokaci ba za mu koma ga Malama Asiya kenan, wanda kuma malama dai kamar akwai ƙarin bayani dai dangane da tambayan da mi na farko kenan, na kamar malama bata ƙare ba. To insha Allah za mu je dai domin ya zamto an kammala mana wannan tambaya ta farko kenan.
Na'am malam, abin da wannan kamar magana akan ita wannan rana ta mata ɗin, akwai abubuwa kamar guda biyu waɗanda ya kamata a ce lallai mun himmantu mun ba da ƙoƙari akan ɗaukaka su.
Na'am. Jayyid. Jayyid.
Abu na farko shine a irin wannan rana ɗin yana da gayan muhimmanci ya kasance ko duk 'ya'ya mata ko hada ma 'ya'ya maza ya kasance sun riƙa zuwa gidajen iyayensu, sun riƙa kai ma iyayensu ziyara.
Jayyid.
An riƙa zama tare, a ɗan yi wasa, a yi dariya, a ci abinci tare.
Na'am.
So wannan abubuwan za mu gani ga ma'aurata waɗanda suka yi aure.
Ga ma'aurata kenan da suka yi aure. Na'am. Na'am.
To wannan abun wani abu ne wanda ya kasance yana da gayan muhimmanci ya kasance mun je tare da iya wannan mutanen gidanmu, iyayenmu, ya'ani mamanmu da babanmu misali, mun zauna tare, an ci abinci tare, an ci tare, an sha abinci tare gaba ɗaya.
Na'am. Wato in na fahimce ki, kamar dai tunda rana ce ta iyaye mata, to mu a matsayinmu na yara ya kamata ya zamto mun kai ma iyayenmu ziyara kuma mun je mun taya su farin ciki na wannan rana.
Yawwa, tun da rana ce ta iyaye mata, to sosai. Lallai wannan yana da gayan muhimmanci. Abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu kuma, kamar idan muka lura za mu gani rana ce da ake ba da kyaututtuka misali.
Na'am.
To yana da gayan muhimmanci shi ma ya kasance mun riƙa koya ma yaranmu, musamman yaranmu da suke fudiyoyi.
Jayyid.
Ya kasance duk irin wannan rana ɗin da ta zo, ranar wannan mata ɗin, saboda muna da wasu raunanan mutane, akwai raunanan mutane fakirai waɗanda ya kasance gwargwar ba su da misali a ce ba su da wasu abubuwa waɗanda za su riƙa tahiyar da rayuwarsu.
Sosai.
To a nan guraren ya kamata a ce mu koya ma waɗannan yara ɗin ya kasance duk irin wannan rana idan ta zagayo, ko da ₦5, ₦10 ne mu ba yaranmu, ya kasance su kansu malaman makarantu ɗin sun buɗe wani asusu wanda za a samu wannan asusun akan cewa rana ce rana ta mata, ranar mata ko ranar iyaye.
Sosai kuwa. Sosai. Sosai. Gaskiya ne.
To ya kasance su waɗannan yara ɗin sun zo sun riƙa zuba waɗannan kuɗin a cikin wannan asusu ɗin.
Gaskiya ne.
To ta haka idan aka samu waɗannan kuɗi ɗin, zai iya yiwuwa wasu ba su da irin kayan da za su sa su hito cikin maulidin ita wannan rana ɗin, ko kuma ba su da abincin da za su ci.
Sosai kuwa.
To cikin waɗannan kuɗin za a ɗiba sai a taimaka ma waɗannan mutane ɗin.
Na'am. Sosai.
Abin da nake so in kai wannan nukuta ɗin akan shi shine a nan guraren an riga an koya ma yaro, an tarbiyyantar da yaro da ba da sadaka duk ranar da wannan rana ɗin ta zagayo, ranar da aka haifi Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To kaga kenan a nan guraren an tarbiyyantar da yaro irin waɗannan abubuwa. Ko da yaro ya girma, saboda ya riga ya saba, to yaro zai ci gaba da waɗannan abubuwa ɗin.
Sosai kuwa.
Kuma ko da a ce ba ma kuɗi ba, ko da a ce kayan sawa ne, sai duk irin waɗannan abubuwan irin su ne ya kamata a ce mun riga mun tarbiyyantar da yaranmu na makarantu akan su ci gaba da irin waɗannan abubuwa ɗin.
Na'am. Na'am. Sosai kuwa, na'am.
To wannan shine.
To kamar yadda ki bayani cewa bila hasalin zai zamto da za mu ɗauki wannan ita hanya ɗin. Na farko dai idan mu duba za mu ga cewa mun koyar da yaranmu sun koyi yin sadaka kenan.
Na'am.
Wato abin da ake ce mishi infaki kenan.
Na'am.
Sannan bila hasanin idan muka duba kuma za mu ga cewa lallai wannan shi ma wani dama ne da mu samu na mu nuna musu ita mahimmanci ta wannan rana kenan, ta yadda a har kullum zai zamto yana cikin kwakwalwan yaro cewa yana sauraron zuwan ita wannan rana.
Na'am. Na'am. Na'am.
Shi yasa za mu ga irin ƙasashe da suka ci gaba, hatta ilimi da abin da ya shafi Ahlul Baiti, haihuwa da wafati da sauransu, kullum abu ne da yake zamto ana ɗabbaka shi, musamman ƙasashe da ya zamto sun ci gaba kenan suna ɗabbaka shi, wanda wannan zai ba da dama ya zamto dukkanin yaro da zai taso yana da ilimi, ya san ina ya fito ina kuma ya dosa.
Na'am. Na'am.
To muna godiya sosai malama, duk da wannan tambaya ta farko kenan, kuma insha Allah yanzu ma dai za mu je tambaya ta biyu ne, wanda ita kuma tambayan za mu so a amsa mana dangane da abin da ya shafi ita wannan shugaba ta matan duniya, wato Sayyida Zahra salamullahi alaiha, duniya da lahira. To za mu so a mana bayani dangane da haihuwanta. Shin yaya haihuwan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya kasance?
To idan aka yi magana akan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, yadda ita Sayyida Zahra aka same ta, za mu iya cewa ita Sayyida aljanna ce gaba ɗaya, ko kuma mu ce ita Sayyida daga aljanna take.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Abin da ya sa muka ce Sayyida ita daga aljanna take, saboda a lokacin da manzon rahama ya yi Isra'i ya je, to lokacin Jibra'il ya kama hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam suka tafi aljanna, ya nuna ma Annabi ko ina da ko ina.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Daga baya sai shi Jibra'il ya ɗauki abinci ya ba Annabi ya ci. To wannan abincin nan da Annabi ya ci, a lokacin da Annabi ya dawo, to ta wannan ne aka samu nutfa ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am.
Kamar yadda akwai ruwaya wadda ta zo daga Imam Rida alaihi salam, inda yake magana yake cewa a lokacin da Annabin rahama ya yi mi'iraji, ya tafi ya je ya mi'iraji, sai Jibra'il sai ya kama hannun Annabi Muhammad suka tafi aljanna.
Sallallahu alaihi wa
A lokacin da suka je aljanna sai ya ɗauki wannan abinci ɗin ya bashi. Malamai da dama sun yi magana akan cewa wannan abincin da aka bashi tuffa ce, ko mu ce apple ne.
sallam. Afirka kenan, na'am.
Aka ɗauka aka ba Annabin rahama.
Na'am.
To sai ya ci wannan apple ɗin. To a lokacin da ya dawo, to sai aka sami Sayyida ta wannan apple ɗin ne aka samu wannan tsatso na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Salamullahi alaihi. Na'am.
Inda za mu ga kuma ruwaya ta gaba wadda ta zo daga Imam Sadiq alaihi salam, shi ma inda yake magana akan cewa a lokacin da Annabin rahama, inda yake magana akan cewa Allah ta'ala ya samar da Annabi Adam ko ya halicci Annabi Adam saboda me? Saboda mu al'umma ya kasance mun fito ta tsatson Annabi Adam.
Tsatsansa Adam alaihi salam.
To shine sai ya ce ma Annabin rahama, ya ce kai kuma na samar da kai ne saboda na baka wannan tuffa ɗin ce ka ci. An ba shi Jibra'il ɗin ya bashi wannan tuffa ɗin ne ya ci saboda a samar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am.
Sannan sai shi wannan Jibra'il ɗin a lokacin da suka gama yawo cikin wannan aljanna ɗin sai ya ɗauki wannan tuffa ɗin sai ya ba Annabi Muhammad. A lokacin da ya ba ma'aiki, sai ma'aiki bai ci wannan tuffa ɗin ba, sai ya rungume ta haka.
Sallallahu.
A lokacin da ya rungume ta, sai Jibra'il yake tambaye shi, yake ce mashi, ya Muhammad, me yasa ba za ka ci wannan tuffa ɗin da na baka ba?
Na'am.
Wannan aful ɗin da na baka me yasa ba za ka ci ba? Abin da yasa kuma Annabi bai ci wannan ba, a lokacin da Annabi ya tsaga wannan tuffa ɗin sai ya ga wani haske a cikin wannan tuffa ɗin.
Na'am.
To sai ya riƙe wannan tuffa ɗin bai ci ba. To shine yake gaya ma, yake faɗa ma shi Jibra'il ɗin akan cewa ya ga wani haske ne a ciki, shi yasa bai ci wannan tuffa ɗin ba.
Jibra'il, na'am.
Sai Jibra'il yake ce mashi, ka ci wannan tuffa ɗin, saboda idan ka ci wannan tuffa ɗin, ta hanyar wannan tuffa ɗin ne Allah ta'ala zai azurta ka da samun Sayyida salamullahi alaiha.
Alaiha, na'am.
To ta nan guraren sai Annabi sai ya ci wannan tuffa ɗin. A lokacin da ya ci wannan tuffa ɗin ya koma gida, to sai ya kasance aka samu Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Na'am. Na'am. To muna godiya sosai malama. Kuma idan muka duba kamar yadda an kawo a tarihi, kuma wannan zai ƙara ƙarfafa irin bayanin da kika yi cewa shi manzon tsira manzon rahama bayan ya dawo akwai wani lokaci da ya zamto an samu har ya zamto ya yi azumi.
Na'am. Na'am.
Ma'ana kamar yadda Allah ta'ala ya kawo tarihin Sayyida Maryam alaihi salam, ita ma ta zamto ta yi wannan inni nazartu menene da sauransu, wanda ya zamto ta keɓance na wani lokaci mai abin nan.
Na'am. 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 Na'am.
To an kawo a tarihi shi ma cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kusan kwanaki 40, ma'ana yana azumi kuma bai cin abinci irin namu nan na duniya.
Na'am.
Ma'ana yana cin wannan shi abinci ne ana zuwa mishi da abinci daga aljanna.
Na'am.
To wannan dai shine kaman ƙarin bayani, kuma da fatan Allah ta'ala ya samu dace. To insha To ban sani ba ko akwai ƙarshe dai haka.
To Na'am, to sai lokacin da aka samu cikin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, lokacin da Nana Khadija take ɗauke da cikinta, Sayyida ta kasance tun tana ciki take magana da mahaifiyarta. Wannan wata babbar karama ce da Allah ta'ala yi ma Sayyida Zahra, saboda ba wata mace wadda aka haifa wadda aka samu cikinta tana cikin ciki take magana da mahaifiyarta. Takan ɗebe ma Nana Khadija kewa a lokacin da ma'aiki baya tare da Nana Khadija. Sannan ita wannan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, a lokacin da haihu, ranar da za a haife ta, gaba ɗaya haske ya haskake garin Makka da gidaje gaba ɗaya, ko ina da ko ina. Hasken da ya haskake gabar garin Makka ya fi hasken madara da hasken wata. Idan wata ya haske, lokacin da wata ya nisa ɗin nan, za mu ga ai ya haskake gari ko da a ce babu wuta. To wannan hasken da ya kasance a cikin garin Makka, to ya fi wannan haske din a wannan lokaci din. To sannan idan muka duba kuma za mu gani yanayin da aka anshi haihuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha, za mu ga Allah ta'ala da kanshi ne ya turo da mataye tsarkakakku, fifitattun mata, Allah ta'ala ya aiko da su akan cewa su zo su tarbi wannan haihuwa ta Sayyida Zahra. A lokacin da waɗannan mata ɗin suka zo, matan da suka kasance sun zo karɓa haihuwar Sayyida Zahra, akwai Sayyida Asiya, sannan akwai Sayyida Maryam, akwai Sara da sauransu. Waɗannan su ne matan da suka zo suka wannan tarbi haihuwar Sayyida. Sannan kuma dukkan matayen nan waɗanda suka zo, kowace mace tana tare da mala'iku guda 70. Su waɗannan mala'iku ɗin kuma sun kasance masu tasbihi ne suka riƙa yi a wannan lokaci, lokacin da suka zo tarbar haihuwar Zahra salamullahi alaiha. To lokacin da Nana Fatima ta zo duniya, an riga an yi mata wanka, an yi mata wanka ne da ruwa wanda ya kasance ruwan Kautsar ne, da shi aka yi mata wanka. Wannan wata babbar daraja ce ita ma, wadda ba wata mace wadda aka taɓa yi ma wanka da ruwan Kautsar sai Zahra salamullahi alaiha. An yi mata wanka da wannan ruwan Kautsar ɗin, sannan aka ɗauko tufafi guda biyu aka lulluɓe ta da wannan tufafi ɗin guda biyu farare. Su ma waɗannan tufafi ɗin sun zo daga aljanna ne. Ba wata mace wadda aka taɓa zuwa da wani tufafi daga aljanna aka lulluɓe ta sai Sayyida Zahra salamullahi alaiha. A lokacin da aka lulluɓe ta da wannan tufafi ɗin, sai Sayyida ya kasance ta buɗe baki tana magana. Maganar da ta fara yi shine ta shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah ta'ala, kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne.
Wato mahaifinta kenan.
Mahaifinta kenan. Abinda ta fara magana kenan akan shi. To sai akwai ruwaya wadda ta zo daga Aisha Ummul Mu'minin, inda take cewa wata rana, kowane lokaci takan ga manzon Allah, kowane lokaci, wani lokacin yakan je kusa da Sayyida Zahra yana zama a guraren. To tana ta mamaki me yasa Annabi ya kusanci da Sayyida haka, wannan wani irin kusanci ne Shaƙuwa, wannan wace irin shaƙuwa ce suka yi?
Wato ya shaƙuwan ta kai.
Sai take tambaye Annabin rahama akan cewa me yasa wai ya fi ji da Fatima, kowane lokaci yana tare da ita. Sai Annabi yake ce mata cewa a duk lokacin da ya ji yana marmarin aljanna, to yakan je ya sumbaci Sayyida Zahra ko kuma ya je ya shinshina ta, saboda Sayyida Zahra kamshin aljanna take yi. To a duk lokacin da ya je yana marmarin aljanna, sai ya je ya sumbace ta Sayyida Zahra, ko kuma ya zauna kusa da ita. Haka Imam Baqir ma shi ma ya kawo a ruwaya akan cewa duk lokacin da Annabi ya so yake jin marmarin aljanna, yakan je wajen Sayyida Zahra ta ɗebe mashi kewa aljanna, saboda wannan ƙanshin da take yi ƙanshin aljanna ne Sayyida Zahra take yi. To a nan guraren za mu iya cewa ita Sayyida Fatima ita ce shugaban gaba ɗaya mata na duniya gabaki ɗaya. Ita ce shugaban mata na duniya gaba ɗaya, saboda ita Sayyida Zahra ta kasance shugaban mata ce gaba ɗaya tun lokacin da Allah ta'ala ya halicce ta. A lokacin da Allah ta'ala ya halicce ta a alamu zar, to a nan guraren tun wannan lokacin Sayyida Zahra take.
Wato wannan kaman da wani zai tambaya kenan ya ce to ai akwai kaman Sayyida Maryam da Sayyida Hasiya da sauransu. Wato a wannan lokacin an ce ita ce shugaban mata.
Na'am.
To wato wannan bayani naki idan muka duba za mu ga cewa su shugabanni ne na mata, amma mata na zamanin su.
Wannan mata na zamanin su, ita kuma na gaba ɗaya ne ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To wannan kenan malam.
To insha Allah malama muna godiya, kuma insha Allah kafin mu je ga malama ta gaba za mu je ga ɗan karanta saƙonnin da suka ƙaraso hannunmu, wanda saƙo na farko shine saƙo na ɗan uwa Malam Ahmad Baba Bauchi, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alwilaya, ina miƙa saƙon gaisuwa da kuma jinjina Gare ku da taya murnan zagayowar wannan rana, wato wannan babban rana da aka haifi fiyayyar halittun ɓangaren mata kenan, wato Sayyida Azahara salamullahi alaiha. Allah ta'ala ya kwato mana jagora da iyalansa cikin izza, alfarman Sayyida Azahara salamullahi alaiha. To amin, Allah ta'ala ya amshi wannan addu'a namu. Sai sako na gaba, sako na Malam Mustapha Umar Dandume, yake cewa assalamu alaiki ya Zahra, shugaban matan dukkanin halitta. Matan dukkanin halitta ba za su kai ki ba. Alwilaya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Hafi Maulud Sayyida Zahra, daga Mustapha Umar Dandume. To Malam Mustapha, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya Hausa TV, muna jinjina da kuma fatan alkhairi gare ku. Allah ta'ala ya sada mu da manzan rahama Muhammad da iyalan gidansa tsarkaka. To Allah ta'ala ya amshi addu'an mu baki ɗaya. Sai sako na gaba, sako na dan uwa Malam Mika'ilu ya Hayamina, yake cewa assalamu alaikum Alwilaya, Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi da wannan abu da kuke kawo mana, program da kuke kawo mana. Allah ta'ala ya saka wa Sayyid Zakzaki da mafificin alkhairi da ya nuna mana daraja kuma da matsayi irin na Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya amshi addu'anmu baki ɗaya. Sai sako na gaba, sako na Hajiya Jimmai Jigawa, take cewa assalamu Allahumma salli ala Fatimata wa abiha wa ba'aliha wa baniha adada ma ahata bihi ilmu. Ina yi wa dukkanin daukacin musulmin duniya baki ɗaya, ina taya su murnan zagayowar haihuwar shugaba ta matan duniya Sayyida Zahara salamullahi alaiha. To muna godiya sosai da waɗannan saƙonni naku, da fatan Allah ta'ala ya sanya mu daga cikin mabiya na wannan gida kuma mabiya na hakika na gaskiya. Sai sako na gaba yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, muna taya al'umman musulmi murnan zagayowar ranar da aka haifi Sayyida Fatima Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sako daga Naziru Yakubu Birnin Kebbi. To Malam Naziru Yakubu, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya sanya mu daga cikin masoyana Sayyida Az-Zahra salamullahi alaiha. Sai sako na Shehu Baban Zainab yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina yi muku fatan alkhairi, ina taya yan uwa murnar ranar mata ta duniya da lahira, daga Shehu Baban Zainab Limanci ko Nazariya City kenan. To muna godiya sosai. To insha Allahu wannan kenan kaɗan daga cikin saƙonnin da suka ƙarusu hannunmu, wanda kuma insha Allahu yanzu za mu je ga malama ta biyu domin ita ma mu ci gaba da kwararo tambayoyi kenan. Kuma kamar yadda muka yi bayani cewa ga mata musamman sistoci kenan, lalle wannan rana taku ce, muna so mu ga irin taku gudunmawar da za ku bayar musamman wajen saƙonni. Mu duba dai za mu ga cewa lalle maza ne. To ba mu sani ba ko kun haƙura kun bar mana sai daɗin ne ko kuma ya ne dai uku. To insha Allah muna nan dai muna sauraron saƙonninku da muna saurara domin mu ji daga gare ku. To insha Allah za mu koma ga Malama Zainab. Malama, dangane da abin da ya shafi ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha, in muka duba za mu ga cewa tana da sunaye daban-daban, kuma sunayen nan suna da ma'anoni daban-daban. To za mu so ya zamto an kawo mana wasu daga cikin sunayen, kuma ya zamto an bayyana ma masu kallon mu kaɗan daga cikin waɗannan sunaye nata masu albarka. To insha Allah wannan shine dai dangane da abin da ya shafi sunaye na Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
To, kafin in amsa wannan tambayan, zan ɗan so in yi ƙarin bayani akan, ko kuma in ce ƙarashi akan bayanin da na yi da ya gabata akan cewa wato ita Sayyida Zahara ta kasance zuriyarta wato mai yawa ce har zuwa zamanin yanzu, kuma duk arzikin da muke ci duk daga gare ta ne, kuma muna alfahari da hakan sosai da ya kasance duk arzikin da muke ci na yanzu ta hanyar ita Sayyida Zaharan ne. To ba mu kaɗai ba, mahaifinta kansa ya kasance yana alfahari gare ta da ita. Wato in muka duba zamanin jahiliya, a daidai lokacin da wani ya tafi ya je ya binno 'yarsa, in ya dawo sai a tadda kuma shi manzon rahama yana na ya kama Sayyida yana sumbatar ta. Wato shi ya kasance yana alfahari da ita.
Kuma sai in ga lallai ya cancanta ɗin Manzon Rahama ya alfahari da ita. Saboda in muka duba za mu ga bayan wafatin Sayyida Khadija, za mu ga ita ce ta maye masa gurbinta, kuma ita ce ta maye masa gurbin amminsa da yake takama da shi, shi ma wanda bayan wannan
Wafatinsa kenan.
Da wafatinsa da ya yi, wanda ba daɗewa ita ma Sayyida Khadija ta duk sai ya zama Sayyida Zahra ita ta maye masa gurin.
Na'am.
Wannan yana nuni akan muƙamin mace kenan.
Sosai kuwa.
Wato ita Sayyida Zahra ta kasance a lokacin ma ba wai kawai in ta samu abin ba za ta ci daban mu Manzon Rahama, sai ya kasance idan ta samu ta ga cewa ba zai isa ba, ba zai ishe su dukansu ba, to tana haƙura ma ta ban mahaifinta ya ci.
Na'am.
Har ya kasance Manzon Rahama saboda irin wannan jarunta da kuma yafiya da sauransu da ya gani daga Sayyida, yake ce mata fadaha abuha. Saboda tsananin yanda wato irin rawar da Sayyida Zahra ta taka a nan gurin a matsayinta na ɗiya a gurin mahaifinta, irin rawar da ta taka gurin tallafa masa na gurin tattalin arzikinsa ne, na gurin cin abincinsa ne, komai da komai.
Na'am.
Kuma wannan ba wai ya shafi Manzon Rahama ba ne ba kawai, wai ba wai ko mahaifinta kaɗai tema haka ba.
Ba iya mahaifi ba ne, na'am.
Na'am, hatta Imam Ali shi ma, wato ba da ta yi aure da Imam Ali, ita ma a nan gurin a matsayinta na uwar gida a nan shi ma akwai rawan da ta taka sosai.
Sosai kuwa.
Sa'an nan kuma a kan su Imam Hassan da Imam Hussein, su ma a nan gurin akwai rawan da ta taka sosai a nan gurin, wanda muna addu'a Allah ya sa mu ma mu kamo, ko ba mu kamo kafanta ba dai mu yi ƙoƙarin kwatanta wato irin wannan rawa da ta taka kenan.
To ilahi amin. Ilahi amin.
Wato irin yanda dai ita a nan gurin Sayyida Zahra ta yi ƙoƙari sosai gurin nuna mahimmancin mace.
Sosai kuwa.
Sa'annan shi ma Manzon Rahama ya yi ƙoƙari sosai a gefen kira da yake yi zuwa ga addinin Musulunci, a nan ya yi ƙoƙari su ma mata kuma ya karɓo musu incinsu.
Sosai kuwa.
Wato ya kamata mu yau a wannan rana, wanda natijar wannan ranar ne ya zama mu ma muna da 'yanci, wato muka sami 'yancin da shekara da shekaru mun kasance ba mu ma san cewa ma namu ba ne, balantana mu neme sa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Duk da in muka duba yanzu za mu ga wannan 'yancin da muke takama da shi yanzu, ga na an fito da wata ƙungiya wadda take neman, duk da dai su a wannan ɗinsu suna cewa za su ƙwato ma mace 'yancinta ne, su kare mata 'yancinta, amma sai ya zama akasin haka. Wato 'yancin da ma gare mu mu mata sai ya zama ana ƙoƙarin abu ma ta kan shi shi ma, wato zaluncin da ake mana na da sai ake yin ƙoƙari a dawo da shi, har ya zama ma ana ƙoƙarin ya mafi na wancan zamanin jahiliya da ake mana.
Subhanallah.
To ya kamata mu mata sosai mu gane, mu fahimci wannan rana, sannan mu ba ta muhimmanci, sannan mu fahimci su wane ne mu.
Sosai kuwa.
Ya kamata mu koma sosai mu yi ta'ammuli, mu duba tarihin Sayyida akan rayuwarta da irin gudunmuwan da ta ba addinin Musulunci, wanda wala Allah da ba Sayyida Zahra da Imam Ali da ban ma san menene rayuwar Musulunci ba yanzu. Wanda za mu ga ta hanyar Imam Hussein, wato ta tsatsansu su biyun shine suka ba da jininsu, wato Imam Hussein da jinin shi ne ya zama a maimakon misali in an yi shuka ana bata ruwa, to sai ya zama da jinin Imam Hussein ne wannan addini namu bishiyar tasa ta yi girma har ta fito da 'ya'ya, wanda gayi nan yanzu muna cin albarkar 'ya'yan yanzu.
Gaskiya ne. Wato in mu duba za mu ga cewa ta hanyar zuriyanta ne wannan addini ya wanzu kenan.
Na'am, sosai. Wato dai za mu ce za mu koma kenan ga wannan ma'anar sunan nata na Kautsar kenan, wanda muka ce ɗaya daga cikin sunayenta kenan.
Na'am. Jayyid. Jayyid.
To kamar tambayan da malam ya gabatar na sunayen Sayyida Zahra, to Sayyida tana da sunaye da yawa, wanda idan muka ce za mu lissafo su yanzu wala Allah har gari ya waye ma ba za mu iya faɗin su ba, balantana kuma mu zo kan faɗin ma'anarsu.
Gaskiya sosai kuwa. Sosai ma kuwa. Sosai kuwa.
To akwai hadisai da yawa da suka yi bayani akan haka. Sa'annan Sayyida ta kasance mace ce wadda da na yi bayani akan irin rawar da take takawa, to ta kasance mace ce mai kamala, sa'an nan kuma kyakkyawa.
Sosai kuwa.
In muka duba za mu ga Manzon Rahama da kansa yake cewa Sayyida Zahra ita haske ce mai haskakawa.
Sosai kuwa.
Kuma an samo ruwaya ma da Ummu Salma ita ma a nan gurin take cewa ita Sayyida Zahra ba wai kawai tana da fuska mai kyau ba, ta kasance ta ko'ina ma tana kama da Manzon Rahama ne. Sai a bayanin shine za mu iya fahimta mu kanmu in muka duba tarihi za mu ga ya zo cewa Bani Hashim ma'amulan galiban mafi aksarinsu kyawawa ne. To ina kuma a ce na'am, za mu ga kyawawa ne.
Wato mafi yawa yawansu duk in mu duba za mu ga. Na'am.
In muka duba kamar in muka duba bayan akan wato Baƙin ciki ko kuma in ce ƙiyayya da take tsakanin Imam Ali da Mu'awiya, inda lokacin yake cewa ya kashe kakanninsu, wanda in suka zo shan ruwa kafin su sha hancinsu ya taɓu, yana hikaya ne a nan gurin akan tsananin kyansu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa. Sosai kuwa. Kyansu. Sosai kuwa.
To shine aka ce Sayyida Zahra ita ma ya za a yi ba za ta yi kyau ba, saboda ta fito daga wannan kabila ce ta Bani Hashim.
Wato wannan kyan yana daga cikin abin da su hatta su Mu'awiya suke mahasada ma kenan.
Na'am, su kan suna hassada a kansa.
Subhanallah.
Sa'annan kuma ba wai kawai ta fito daga kabilar Bani Hashim ba, sai ya zama cewa kuma ya ce ga manzon rahama mafifici.
Sallallahu.
Wani duk wani kyau da wata kamala da mutum yake nema, to manzon rahama ya tattara sa.
Sosai kuwa.
Sa'annan kuma ta kasance ɗiya ga Sayyida Khadija alaihi salam.
Sosai kuwa.
To wannan ma kawai ya ishi Sayyida alfahari a nan gurin. To idan muka koma kuma zuwa ga sunayen nata, akwai ruwaya daga Imam Sadiq da ya zo yake cewa Sayyida Zahra alaihi salam Allah ya raɗa mata sunaye guda tara. Sunayen kuwa guda tara akwai Fadima, Siddiƙa, Mubaraka, Ɗahira, Zakiya, Radiya, Mardiya, Muhaddasa, Az-Zahra.
Salamullahi.
Wa'annan sunaye tara kenan da Allah subhanahu wata'ala ya raɗa wa Sayyida Zahra, shi da kansa.
Wato wanda Allah da kansa shi ya raɗa mata wannan sunaye.
Wanda wannan yana so ya yi nuni akan matuƙar muhimmanci da kuma irin azama ta Sayyida Zahra.
Salamullahi.
Wanda idan aka ce Allah subhanahu wata'ala ya raɗa ma mutum suna, to ba sai an gaya maka ba, kai kanka za ka fahimci irin matsayi da wannan mutumin yake da shi. Wanda Allah da kansa shi ya raɗa masa suna.
Lallai.
Kamar in muka duba rayuwar Sayyida Maryam, saboda irin matsayi da take da shi, ita ma a zamaninta duk da akwai karkaɓi na nuna cewa mace bata da muhimmanci, to sai ya zama ta samu kusanci ga Allah subhanahu wata'ala, har ya kasance da kansa yake mata magana ko kuma ya yi mata ilhami ta hanyar mala'iku kenan, har ta kai ga ma abincin kan shi da take ci daga sama ake kawo mata shi.
Na'am. Sosai kuwa.
To Sayyida Zahra ita ta ma wuce nan, saboda me? Ita Sayyida Maryam shugaba ce, mafificiya ce ta zamaninta, mafificiyar mata ta zamaninta.
Ta zamaninta. Sosai kuwa. Na'am.
Amma Sayyida Zahra ita ce mafificiyar zamaninta da zamaninmu da kuma zamani in zai zo bayanmu.
Wato tun daga farko har ƙarshe.
Wato tun daga farko har ƙarshe ita Sayyida ita ce mafificiyar mata a duniya da lahira, babu wanda zai kamo ƙafarta.
Salamullahi alaihi. Salamullahi alaihi.
To dangane da sunayenta kuma, ma'anar sunayen kamar da muka kawo Ɗahira da Zakiya, wannan sunan Ɗahira da Zakiya yana ishara ne akan ɗahara ta ruhi da kuma jiki na Sayyida.
Na'am.
Wanda idan muka koma cikin Suratul Ma'ida aya ta 119 za mu ga wannan surar da aka kawo wanda take bayani akan haka.
Na'am.
Take inna ma yuridullah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tatheera.
Liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait. Na'am. Tatheera. Na'am.
Wannan yana yi, in muka duba misdaƙin sa, yana magana ne akan wannan ɗahara da kuma tsarkakewa ta Sayyida Zahra, kuma ba ma wai ita kaɗai ba, da zuriyar da za su zo bayanta.
Na'am. Na'am.
To akan Radiya da Mardiya, shi kuma nan gurin in za mu bayani za mu iya cewa yana ishara ne ga kamala na ruhi da na ma'anawi na ita Sayyida Zahra, wanda ta kai wani matsayi, wato wata martaba wanda Allah ya yarda da ita, ita ma kuma ta yarda da shi.
Na'am. Sosai kuwa.
Wato duk wani hali da Sayyida ta tsinci kanta a ciki, to ta yarda da shi, saboda ta yarda da cewa wannan halin da ta shiga shine mafifici a gurinta. Wato shine ya fi gare ta. Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa mata wannan halin kuma ta yarda da hakan, Allah ma kuma ya yarda da hakan.
Na'am.
To in muka duba misdaƙi kuma in muka duba za mu ga kamar ayar da take cewa radiyallahu anhum wa radu an.
Wa radu anhu.
To wannan tana magana akan ita ma
Muminai kenan, wanda kuma ita ce misdaƙi na mumini.
na'am, misdaƙi na mumini, wanda yani duk a cikin kowane hali ya samu kansa, na jin daɗi ne ko na wahala, to ya ɗaga hannu ya godiya ga Ubangiji, saboda Allah baya ɗora wa rai abin da ba za ta iya saukewa ba.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Wato ba a ɗora ma rai, bai ɗora ma rai wazifar da ba za ta iya saukewa ba.
Na'am.
To akan suna na gaba da zan yi magana da shi shine Fatima.
Na'am.
Wato daga cikin sunayenta da suka fi shahara kenan, Sayyida Fatima.
Salamullahi alaiha. Na'am.
Na'am, to idan muka duba a ruwayoyi da yawa za mu gani wannan suna na Sayyida Zahra ya zo a cewa wato yana da fuskoki daban-daban, yana da ma'anoni daban-daban, wanda zan so in ɗan yi magana, in yi ishara akan kaɗan daga cikin ma'anonin sunan kenan.
Na'am. Jayyid. Na'am.
Fuska ta farko shine ruwaya ce ta zo daga Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa ita Sayyada an raɗa mata sunan Fadima ne saboda Allah ya kare ta, wato ya yi katanga tsakaninta da duk wani abu mara kyau. Wato wannan yana yin nuni ne akan isma kenan na ita Sayyida Zahra. Wato duk wani abu mistake da za a yi, duk wani abu dai mara kyau da za a ce, to ita Sayyida ta barranta daga wannan abin kenan.
To insha Allah malama, kaman za mu dan dakatar da ke a nan dai sakamakon lokaci yayi, domin mu dan je a ɗan numfasa haka, wanda kuma idan mu dawo dai sai zamto an ɗora. Muna ƙara ba da haƙuri dai insha Allah. To masu kallo, da fatan ana tare da mu a cikin wannan shiri mai albarka da muke kawo muku a wannan lokaci, wato shiri dangane da haihuwa ta shugaban mata ta duniya baki ɗaya, Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To mun zo kan gaba wanda za mu je kuma hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda insha Allahu ta'ala idan muka dawo zai zamto mun ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai a kasance tare da mu.
Girma sai girma, ni ban da kamar Sayyida Zahra ta annabi.
Ya ahadin samadin da kai zan buɗe ƙasida ta.
Ta annabi.
Alfarmar ƙa'im ka yarda na cimma.